Shekaran jiya ma wani ya bugo min, an yi aure da ciki. Shi saurayin da zai auri yarinyar ya mata ciki. Sai bayan an tare da yatta ta je gidan, sai ta ga tana tofar da miyau. Ta ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Ciki gare ni kuma wata 3." Ta ce, "Yin auren nan ko sati bai ba a samu cikin wata 3." Sai ta ce, "To bari ya dawo." Ya zo ya samu yar, ya mata bayani cewa lalle shi ya mata ciki kafin a yi aure. To ya za a yanzu? Shi ne suka bugo min suna neman fatawa. A bar auren ya tafi haka da wannan cikin, ko kuma a ce ta dawo gida, mutanen unguwa su sani, ‘yan uwa su sani, dangi su sani cewa da ciki aka yi mata aure. Labari ya fantsama, wataƙila shafi mutuncin uban da na uwar da na dangin, da na ita kanta matar da ɗan da za ta haifa da kuma mijin. Ko ku ai shiru a rufa wa juna asiri, a ci gaba da zama da ciki haka, a haifi ɗa tun da shi ya sani, na'am, ita ta sani, ga kuma yadda ta sani, ga kuma ni da aka wa fatawa na sani, amma ko ba a san suwaye ba. Da za a yi? To shine na ce musu, to in za a bi ta mazhabanmu ta Malikiya, mu Malikawa ne, amma wata muna fita daga Malikiyan akwai wata maslaha. Na ce in za a bi ta fatawar Imamu Malik, wannan aure bai ba, za ta koma gida ko a kai ta wani ƙauye ko wani gari, ta ta zama har sai ta haihu. Idan ta haihu sai kuma a jira sai ta yi jini, domin wannan haihuwa ba zai zama shine istibra'i ba, tunda haihuwar ba ta halal ba ce. Sai kuma ta yi jini uku a wajen wasu malaman ko ɗaya, in idda ne na aure ko istibra'i ne na zina. Sannan sai a dawo daga baya kuma a sake ɗaurin aure. In kuma za a bi ta almajirin Imamu Malik, al'imamu Shafi'i, shi kuma ya ce wannan ciki ba zai hana a ci gaba da wannan aure ba, amma da sharaɗin ba zai taɓa ta ba har sai ta haihu. Amma ta zauna a gidan, ba zai taɓa ta ba har sai ta haihu. Idan ta haihu, to shikenan wannan aure za a ci gaba da shi, saboda alma'adumu shar'an kalma'adumu hissan, abinda babu shi a shar'ance, wato ba ɗaura aure a shar'ance aka samu ɗan nan ba, to kamar shari'a ma bata san da shi ba ne, shi yasa ta kore shi daga uban, ba zai gado ba. Na ce to.